Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Tare da mu akwai Sheikh Muhammad Awal. Zai zo mu yi wani tattaunawa, ko in ce wani shirin da za mu zo mu yi daga baya, amma yanzu zai ba mu dan kaɗan wanda za mu yi amfani da shi har kafin lokacin nan da za mu demand ya kawo muna hujjoji, evidences masu ƙarfi. Auren muta, wani auren nan shin ya dace? Ana ta tambaya ya dace, ya dace. Wannan bawan Allah Sheikh Muhammad Awal ya ce wai ba a tambaya ya dace ba, ya tambaya ya kamata a tambaya lada nawa ke ciki. Wace ya ce ladan cikin auren yana da yawa, duk wanda yake yayi auren muta, in ji Sheikh Muhammad Awal, ya ce manya-manyan lada ke ciki, wai babban sunan manzon Allah ne. Wasu suka ce kai, auren da zaka aure mace wani sati ɗaya, watanni ko shekara ɗaya da niyya kuma za a yi shi ne on contract, shi zaka ce kama akwai manya-manyan lada ciki. Ya ce wai ƙwarai kuwa, amma da hujjoji. Ku giya a yanzu nan mu je mu mishi sallama, mu ji bayani bakin shi. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh Muhammad Awal.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Mr. Fuad da masu sauraron mu akan Kibla FM baki ɗaya, muna ce muku aminci Allah kara tabbata zuwa gare ku.
Mun gode maka, Sheikh, ya kake kuma iyali?
Muna gode ma Allah, sai dai muna roƙon addu'a kuma a kara mana saboda lamarin garinmu, Allah kara tabbatar da zaman lafiya cikin garinmu Boko.
Amin, amin. Sheikh, wannan auren muta, auren nan, ni da farko da na ji wannan auren aka ce na yin shi wata ɗaya, sati ɗaya, shekara ɗaya, tsakanin namiji da na mace su yi contract, in lokacin ya kai sun biya bukatotinsu, ko ya kama hanyar shi. Wasu musulmai suka ce wai wannan auren nan ba shi nan, ba shi cikin musulunci, amma manzo Allah ya outlaw wannan abin nan shekarun baya da yawan da ya wuce, ya ce a daina kara ne. Amma shega shi nan har wa yau wasu na tambayan ya dace, ka kuma ka ce wannan tambayan na a sake wannan tambayan nan. Yanzu kana so a tambaya shin ladan yawa yawan ladan nawa ke cikin auren muta, doka ce wai lada ne kuma babban sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yin auren muta nan. Shaiki, ina son ka doki wani minti 10 ka ba mu kaɗan, ya so ranar Laruba in aka buga 8 p.m. agogo na Nigeria, no, 8:30, 8:30 p.m., ƙarfe 8 da minti 30 na dare agogon Ghana kenan, za mu zo mu yi cikakken tattaunawa tare da Sheikh. Amma kafin wannan lokaci na Sheikh, ka ba mu na minti 10. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم شريف. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wanga lokaci mai albarka a cikin watan Safar, a kuma daidai wanga rana na Litinin mai albarka. Bayan Allah masu albarka, musulunci gaskiya yana bukatan nazari sosai, yana bukatan kowa ya kula ya gane me Allah da manzon Allah suke son ka aikata. Sabida ko ta hadisul kudusi da yake da ban tsoro ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah na gwada mana: uridu an u'bad kama umirtu. Ni Allah ina son a bautace ni ne kamar yadda ni Allah na umurni ku yi, ba yanda kuka fahimci wanda kuke so ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da ya ɓoye mana cikin Alkur'ani a yayin da Allah ke cewa ma faradna fil kitabi min shay, ba wani abin da muka ɓoye a cikin littafin mu Alkur'ani mai girma. Idan musulmi ya jance auren mutu'a, Mr. Fuad, kai baka maki haka, wasu fara zage-zage.
Wasu na kallon shi kamar shashanci ne, wasu na kallon shi wai zina, wasu na kallon shi wai menene. Hey, kowa na kawo ra'ayinsa. Wani ma ya tambaya kamar kai ka yarda ka ba yariyanka a aure ta wata guda aure ya mutu, me da menene, kowa na maganarsa. To mu dukan mu ajiye maganar mu gefe, mu zo mu tambaya maganar Allah Subhanahu wa Ta'ala kan batun mutu'a. Shin Allah kai ka taba yadda da mu tabbatar ma kamar ma daga baya ma an share kamar da suke fari wanda ba haka da ba? A'a, Allah ya taba yadda a yi auren mutu'a. Zafawat, ba wani malamin duniya ga gashi na fadiwa da zai iya ce kamar ba taba auren mutu'a cikin musulunci ba. To in ka ce zina, kaga lokacin ka ce Allah ya taba ya ba da hanya yin zina kenan fa. Wannan fa babban sabon Allah ne. Saboda Allah bai horo a yi alfasha. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamuna. Allah bai taba horo a yi alfasha. So lamarin mutu'a yau muna so ba mu so yana cin gidajen mu, Mr. Fuad. Ga gidajen mu ana aiki yara da ba hanyar aure ba. Wannan kuma gidan sunna, gidan Shi'a, gidan tarika, gidan Kadiriya, duka ana wannan, Mr. Fuad, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To addinin da muke bin nan, in bai iya ya ba mu wani hanya mafita kansa ba, to addinin bai cika. Don Allah ce ya cika addinin kaf kenan, ko me za mu face na situation akwai solution shi cikin addinin musulunci. To rashin bin Allah da rashin bin manzon Allah kai da kafa shi ya kawo musulmai na wahala duniya. Abin da zama simple ya zama wahala saboda an bar annabi, an bar Allah, ana bin ra'ayin mutane. Ita fara kai baka mamaki, Qur'ani ne Allah ya ce ayi auren mutu'a, wanda ran Laraba insha Allah za mu tabbatar da haka, kuma mu gwada irin condition, bi ma'ana zuruf, yanayin da sahabban suka samu kansu ciki, Allah ya ce su yi wannan auren mutu'a. Sai mu tambaya, har yanzu ba wannan yanayi ne? Saboda an kasu kashi uku wurin auren mutu'a. Akwai waɗanda suka yadda, musulmai duka an yadda Allah ya taba yadda da iko a yi auren mutu'a. Kashin farko kenan. Kashi na biyu, an yadda annabi ya bari an yi, amma zuwa wani lokaci annabi ya ce a stop. Wani na wurin wasu ɓangare daga ahli sunna wal jama'a, ba duka ahli sunna ba. Sannan kashi na uku, 'yan Shi'awa da wasu ahli sunna sun tafi har yau manzon Allah bai taba hana mutu'a ba, saboda mutu'a ayan Qur'ani ya sauko. In ka koma yau da mun kare firan da Mr. Fuad, ka koma cikin Qur'ani chapter 4 verse 24, Suratul Nisa. Suratul Nisa, Quran chapter 4 verse 24, a daidai ayan da Allah ke cewa famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Za ka samu mamaki wurin manyan-manyan malumman sunnawa kamar Jalaluddin Abdulrahman As-Suyuti, kamar tafsiri na Malam Sa'alabi da makamancinsu, waɗanda tafsirai ne da suka tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an kan ayan ga Allah ya umarni ne a yi auren mutu'a, tare da hadisai kuma da dama cikin su Sahihi Buhari, Sahihi Muslim da makamancin su. Zamu bayani da maganganun sahabbai, irin saɓani ma da aka samu wurin sahabbai kan wannan auren mutu'a. Amma abin da ya sa Mr. Fuad ake gansa kamar bai dace ba, da ba yi nazari kansa an gane halali ne ko haramun ba, so ya bari ba iya a koyi a gane ya annabi ya taba ce a yin nan. So ba za ka dai game da mace kawai ne kawai kada ta kuri fiye na son aure ki mutu'a ta yadda, ba haka nan ba ne. Yana da tsari ciki ma, akwai yanda ake bi, har sadaki duka yana da shi. In za a yi sakin mutu'a akwai adadi, kamar da saki na aure yake da adadin kwanukan da mace za ta yi idda, akwai adadin idda na kuma sakiwan mutu'a. Saboda aure ya kasu kashi uku ne a cikin musulunci. Muna da zuwaju da'im ko zuwaju dawam, muna da zuwajul muwaqqat ko zuwajul mut'a, sannan muna da malakul yamin. Auren da ya zama da muke yin tutur, kowanne auren ma da ake yin na Mr. Fuad, za ka ga ana iya aure anguwa, next 2 months auren ya mutu, ko ba ta wannan aure ba cikin azama na Fuad?
Gaskiya na ana yi.
To in dai ana judge mutuwa saboda wata 2 ne sa bai da kyau, auren da ake yana mutuwa 3 months, 6 months yana mutuwa nan, shi ma yana farka aure bai da kyau kenan ko? So musulunci ba da ra'ayi ake auna musulunci ba.
Hatu burhanakum ne in kuntum sadiqin. Wani ya tabbata kamar Annabi ya taba dokan yariyar shi ya bai ai auren mutu'a, Annabi ya taba auren mutu'a. Subhanallah, ababai da yawa da muke yi saboda kan basin ga na tabbatar maka a wasu ababen da muke cewa bai dace ba, ba Musulunci ne ce bai dace ba, ra'ayin wasu sahabbai ne. Wasu ababai kuma da muke nuna kamar sunna ne, ba sunnan manzo Allah ba, sunnan sahabbai ne. Na tabbatar maka kan dandalin ga, saboda Alkibla FM ba zuwa gaya, Alkibla FM ba magana gaya. So za mu yi bahasi ne littattafai kamar littafi 35, Mr. Fuad, kan batun auren mutu'a, tun daga tafsirai zuwa hadisai zuwa fikihu. Wurin fikihun za mu gane ya fikihu ya tsara auren mutu'a, saboda fikihu ne ake ce mai ahkamu shar'iyya, laws of the religion. Shi zai gwada maka jurisprudence of the religion. So kan shi za mu yi bahasi in mu iya mu establish farko Musulunci ya dace a yi mutu'a ko bai dace ba. In bai dace ba, kaga lokacin ba wani magana kuma. Amma in ya dace, to second episode, yaya Musulunci ya ce a yi auren mutu'a. Mr. Fuad, she ka sha manya-manyan karatu a baki na, Allah ya yarda. A kullum na baka shawara kan haka. Kuma kan wanga aure, Mr. Fuad, ka tattara tambayoyi su kai kamar su 100, saboda na jijjiga ka hal ka kasa kwana.
Hey, jama'a ku zama alkalai fa o. Duk tambayoyin da nake da su
Na jijjiga ka aka kasa kwana.
Allah ya kai mu ranar wato Laruban nan lafiya ƙarfe.
Ban so ran nan ka zo ka ce kaman ba inda ke muna challenge. Wannan farko ka ce ba inda ke muna challenge ba ne. Ban so ka zo ka ce ba inda ke muna challenge ba ne.
A wannan da na fito. Wannan na fito da komi da komi.
Zan jijjiga ka ne sosai.
Tunda ka Ni ma na fito.
Kuma wallahi Mr. Fuad.
Na shirya da kyan.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Ka ga yau akwai brothers mu da sisters mu Turai, inda sun san auren mutu'an ga da ba su zina.
Sun yi auren mutanen kawai.
Su yi auren mutu'a saboda bai yiwuwa namiji ya rayu ya balaga bai alaka da mace ba. Yanda Allah ya automatic ne, yanda Allah ya kenan.
Dole.
Inda wani ya iya zama ba da mace bai halatta mutu, da manzon Allah ya yi wannan. To Annabi masumi ne, infallible ne, bai sabon Allah. So Annabi bai zina bai, amma ya zama, amma saboda ya zama origin ne wanda Bature ke ce mai instinct. Allah ya sa jikin namiji ya yi alaka da mace, haka mace. So dole ne kan Allah subhanahu wataala, don shi ya sa mana ya ba mu mafita cikin kowane situation, yanda za mu samu mafita kar mu sabi Allah. Domin Allah ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko manzannai ne su zama masu bushara da bin Allah, su zama masu sawatawa da wanda ba su bin Allah, saboda kar mutum ya zo kiyama ya samu wani hujja wurin Allah bayan aikowa annabawa. Bi mana ba ka samun wani hanya ka ce Allah da nake America ko na Germany ko na Spain ban da ikon aure sa na zina. Allah ce maka akwai auren mutu'a, shi da ke da baka koya ba. So yau mun kawo saƙon auren mutu'a ne za mu ba al'umman manzon Allah kyauta, kuma da dalilai wanda ko kai wane ne sai kaya da kansa, Mr.
Eh, dalilan da zaka zo da shi ranar Laraban, kowane ne sai ya yarda da wannan.
Kowane ne sai ya yarda.
Wow.
Kowane ne ya yarda kan wannan dalilan nan. Saboda akwai wani abin da malumin mantic, maluman logic na Musulunci ke ce mai albadihiyat, kamar abin da ya zama clear, kowa ya yarda kamar haka ne.
Ga wani kuma da yake yanzu nan, Shaika Muhammad Awal, ya shi wannan danwa wasu nan shi Malam Awaisu, wai sun zama alkalai da ka ce mu zo ka.
To, masha Allah.
To kaga wannan mutane ga ya kamata su samu hankuri. Ni wato sai ranar ya kai alkalancin nan.
Masha Allah.
Ranar da ya kai shi kuma wannan mutumin nan ya ji na jijjiga shi, kana jijjiga ni, ni muna jijjiga wasu, kana jijjiga na jijjiga
Ai Mr. Fuad, na irin jijjiga da zai maka na sai ka bidi.
Amma sai
mai ƙarfi kan maka sai ya shige ka.
Sai kaga shi wannan auren mutanga, abin da ya sa wasu suke shakkan shi ko suke mamaki in suka ji an ce ya dace, shine domin baka jin an shirya wani auren da ake yi a ce maka auren mutane. Shi wannan auren mutanen nan ana yin shi asirance ne Ko dai ya an yi shi na sha yi shi secret ne? Domin ni ma ban taba ji an kafa wani aure wai za a yi auren mota ku zo ku ci shinkafa ku ci nama ba. Shi da ce za a yi aure ne traditionally na sha zuwa yi wannan wasan. Yasa ana yin shi secret ne ko dai ya ne ne?
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Malumman usul na cewa hujjiyatul mawrid la tukhassil warid. In abu ya tabbata da dalili aka tabbatar maka, ba dole ne sai kai ka gani ba. Mutanen suka yi da auren ma balle su ga yadda ake yi. So yau Kibla FM, Mr. Fuad, bayan mun zo mun yi raga-raga da kai da listeners ka kan batun mutu'a. To lokacin na buɗe ofisin daura auren mutu'a kan Kibla FM, sai mu ta daura mutane kan Kibla FM insha Allah.
Sai za ka tabbatar ka daura auren mutane, ka gwada mutane kamar ana yi.
Eh, shi yasa wanda bai gani ya zo kan Kibla FM zo gani insha Allah.
Ranar Laraba in Allah ya kai mu, 8:30 wato PM a Ghana time kenan, GMT 8:30 aka buga kuma ƙarfe 9 da minti 30 na dare agogo na Nigeria. Wannan bawan Allah mai suna Sheikh Muhammad Awal, wato naibin lima, wato chief imam na Upper East Region na Ghana, naibin shi ke ga shi da zo ya kasance tare da mu. Wani wai a salam, wai ya karanta mana aya, wai ya karanta mana aya, in ji wani wai sa Sa'id Lawan kenan. Wani kuma ce wai mu ma za mu zama alkalai. Ei, alkalanci na an yi kenan. To ni kuma na shiga nazari kenan don shirya tambayoyi waɗanda yake za su bari kasusuwan Sheikh ya yi tight, ya yi tight. Ko da ya ansa tambayan nan ma ya ji jiki kadan. Eh, ko da ya yi wo.
Mr. Fuad.
Na'am.
Sai ka bi defense system masu nauyin baka ba weapons kan batun mutu'a ya fi ƙarfin ka.
To, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Intellectually.
Missiles da zan jefa maka kan batun mutu'an nan, sai ka bi defense system sosai.
Eh, ai duka ranar Laruban Allah kai mu da yawanci da lafiya. Al'umman manzo Allah.
Amin ya rabbi.
Domin muna need wannan karatun ga mu fahimci. To yasa wani abu ne da yake ni I'm looking forward to. Sheikh, godiya muke, muna hope da kai da family wato ku stay safe, kuma Allah kiyaye ku daga wato Upper East Region Bawku, domin abin da ke faruwa wurin nan na ce muna samu wannan update nan. A duniya ku kasance tare da mu. Sheikh, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Masha Allah, kun ji bawan Allah nan, Deputy Chief Imam na shiya Upper East Region, Ghana. Ranar Laruba in an buga ƙarfe 8 da minti 30 GMT ago na dare kenan, agogo na Nigeria kuma ƙarfe 9 da minti 30 na dare. Until then, na ce muku salam.